Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Salisu Baffayo ke muku lalle marhaban a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Shirin da bisa al'ada ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai, dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Domin gabatar da shirin na tare da abokin aiki
Adamu Suleiman Muhammad. Mai sauraro, barka da warhaka.
To Adamu, kaga yau dai an shiga rana ta biyu a batu na gudanar da zanga-zanga a faɗin Najeriya.
Gaskiya ne, kasan sai dai tun jiya zanga-zangar da ta babbaya da ƙura.
Babu ko shakka, musamman a jihohi irin Kano da jihar Borno da Jigawa da Katsina da kuma jihar Yobe.
Gaskiya ne, amma a wasu guraren za a iya cewa sun gudanar da ita wannan zanga-zangar tasu cikin lumana, wanda hakan aka so a ga ya faru a dukkan jihohin ma da ake ganin ta juye ta ɗauki wani sabon salo.
Ma'ana sai aka samu hatsaniya da hargitsi da tarzoma?
Da ɗebe-ɗebe da fashe-fashen kayayyakin al'umma ba.
Kasan wannan dalili ne ya sanya, Adamu, waɗannan jihohi guda biyar suka sanya dokar hana fita, ma'ana kulle kenan. Babu shiga ba fita dare da rana.
In banda misali kamar nan jihar Kano aka samu ɗan takaitawa domin ba a ba al'umma dama su fito su sallar Juma'a.
Kamar yadda gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya bada sanarwar ba.
Kasan haƙurƙurtar da jama'a ne ya sanya shi kansa a shugaban Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya, Dr. Tajuddin Abbas.
Wanda ya karɓi koken matasa a jiya kenan ko?
To ya ce tuni ya ƙoƙarin isar da wannan koke na su waɗannan matasa ga shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Kuma ya ce shugaban ƙasa ya karɓi wannan koke kuma zai ga ya yi dukkanin mai yiwuwa domin ganin cewa an samu sassauci akan kunci da tsadar rayuwa da al'ummar ƙasa ke kokawa.
To kasan sai dai Salisu, wannan na zuwa ne yayin da su kansu al'ummar ƙasa suke ta tofa albarkacin bakunansu, musamman akan wancan lamari da aka fara gudanar da shi a jiya.
Mu fara da Comrade Ishaq Gandan Albasa, wanda yake ganin cewa akwai tarin darasa da ya kamata a ce gwamnatoci sun ɗauka kan abin da ya faru a jihohi yayin da ake gudanar da wannan zanga-zanga.
Za ka ga wannan zanga-zanga ta nuna wa gwamnatin tarayya irin halin da 'yan ƙasa suke ciki da kuma irin abubuwan da suke buƙata su samu daga ɓangaren gwamnatin tarayya. Tunda yanzu idan da tana jin ana cewa ga halin da 'yan ƙasa suke ciki, to wannan ya nuna wa duniya cewa da gaske ga irin halin da 'yan ƙasa suke ciki. Musamman idan ka kalli yanayin waɗanda suka fito zanga-zanga nan, za ka ga kusan yara ne da matasa, wasu ma a fuskokinsu daga ganinsu za ka ga irin halin da ake faɗa ƙasar nan tana ciki ko kuma halin da su kansu 'yan ƙasar suke ciki, za ka ga yana nunawa a yanayin fuskokinsu. Dan da wasu matakai da za ta ɗauka na gaggawa wanda zai magance ko zai rage irin raɗaɗin halin da suke ciki, to ya kamata a bujuro da su a kalli ƙasar gabaki ɗaya don a gudu tare a tsira tare. Idan ka dawo matakin jihohi, na farko dole sai sun yi taka tsantsan da ƙoƙarin ganin cewa sun ba da ilimi mai inganci, domin wasu abubuwan da suka faru kai tsaye za ka alakanta shi ne da irin jahilci da ke tattare da al'umma, wanda za ga ilimi ba zai haifar da wannan ba. Yanzu kusan za ka ce mafi yawan jihohin da suka fito aka yi wannan zanga-zanga, wasu daga ciki ana gida ana kulle, kuma babu abin da aka tanada tun tarayya da kuma shi kansa shugabanci na ƙasar nan. Dole sai an yi taka tsantsan, an tashi an fitar da al'umma daga halin da suke ciki.
Comrade Ishaq Gandun Albasa, guda daga cikin masu fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Wannan na zuwa ne, Salisu, yayin da akwai ƙungiyar nan ta gamayyar matasan jam'iyyar APC Maja.
Ƙarƙashin jagorancin Musa Mujahid Zaitawa ko?
Ya jajanta al'ummar jihar Kano ne bisa ga abubuwan da suka faru na kone-kone da sace-sace da aka samu daga wasu ɓata gari.
Wato waɗanda suka fake da zanga-zanga kenan.
Wanda dama ya ce sun riga sun yi hasashen faruwar hakan, shi ya sanya ma ba su goyi bayan ta ba tun da fari.
Matasan Arewa muna Allah wadai da ibtila'i da musifar da wannan zanga-zanga ta haifar wa da jihar Kano, sakamakon iya ƙoƙarinmu da muka yi aka cire sunan jihar Kano daga list na wanda za a gudanar da wannan zanga-zanga. Ko al'ummar Kano za su yarda da ni, an cire jihar Kano. Kuma muna amfani da wannan dama mu sanar da Majalisar Ɗinkin Duniya, mu sanar da Amnesty International, dukkanin waɗanda suka ɗauki nauyin wannan zanga-zanga, domin mun faɗa za ta haifar da illa, kuma ta zo ta samar da illa na wani yanayi. To wannan karan al'ummar talakawa ba za mu bari su ƙara shiga bala'i ba. Mun riga mun faɗa an yi hijacking ɗin wannan zanga-zanga. Gashi nan, wani irin takaici ne, wani irin tashin hankali ne ya same mu da zuciyarmu da tunaninmu ya riga ya rufe. Yaran nan sun je sun fasa shagunan mutane a daidai gabar da ba a gama fita daga mikin wannan ba. Saboda haka muna amfani da wannan dama, idan ya kana da immunity a International Amnesty International, baka da immunity, kuma za mu kai ƙararka, kuma za mu sa kotun duniya ta ja ta hukunta ka akan abin da kake da hannu ko kuma kai furuci a kansa na hate speech.
To Adamu, ba ga Injiniya Musa Mujahid Zaitawa kaɗai ba, shi ma Khalid Fara'a a jam'iyyar APC.
Ya ce akwai rashin ɗaukan shawarwari daga masu kishin Kano, dalilin da ya sanya kenan abubuwan da suka faru suka riga suka afku.
Dama malamanmu na jihar Kano sun faɗa, sannan manyan mutane a jihar Kano sun ta kira akan cewa zanga-zangar nan ba alkhairi ba ce, amma aka samu wasu mutane irin su Dr. Naja'atu Bala Muhammad, irin su Solomon Dalung, tsohon ministan matasa a gwamnatin Buhari, da irin su Mahadi Bala, duk wa'annan mutane kira da suka dinga yi akan a fito zanga-zangar nan, domin zanga-zangar nan ta yau ta haifar da an farke shagunan mutane, an yi musu sata kala-kala a jihar Kano. Kuma wa'annan mutanen da suka yi ta kira akan a fito da wannan zanga-zangar, babu 'ya'yansu, babu 'yan uwansu a cikin wanda suka fito suka yi wannan zanga-zangar, domin abubuwan da suke a cikinta sharruka ne da abubuwa na cutar da mutane. Da zanga-zangar nan aka fake yau an jefi mutane a jihar Kano, an farke wa mutane shaguna, an musu sata kala-kala a jihar Kano, an ƙwace wa mutane babura, banda wayoyi da aka ƙwace.
To baya ga Khalid Fara'a, akwai tsohon kansila Kabiru Shugaba na Ƙofar Na'isa.
Wanda yake cewa salon zanga-zanga a wannan ƙasa tamkar gobara ce daga kogi, maganinta sai dai Allah.
Har ma yake ganin ya zama dole masu riƙe da madafun iko su yi ƙoƙarin yin karatun tanutsu wajen magance dukkanin tarin matsalolin da suka yi wa ƙasar ƙawanya.
Abin da nake so nuna gwamnati shine lokacin da take da dama ta kira ta gaya duniya cewa za ta buɗe boda a shigo da abinci don a taimaka al'umma, ba te ba. Ta kuma cewa za ta buɗe boda ta shigo da abinci kala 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 ta ware, ba te ba. Sannan aka zo aka ce to shikenan, shi wannan tallafi da ya matsa duniya cewa aka gano Najeriya tana cikin matsala, a dawo da tallafin nan, ba ba. Sannan kuma aka zo aka ce to duk da wannan da abin ake a cikin sabin sanata wanda suke cikin kunshin gwamnati da ya gano abin nan kamar baya shiga kunnen gwamnati, ya tashi kafa da kafa yana son ya je ya samu shugaban kasa ya gaya masa matsalolin da ke faruwa a Najeriya, aka hana shi. Ya na ɗaya ne na biyu, da ƙarshe ya tara 'yan jarida ya gaya musu cewa abin da ake bai dace ba, amma shugaban jam'iyya na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya je ya samu sanata Ndume ɗin nan wai a kore shi daga jam'iyya. In an kore shi daga jam'iyya kuma a kore shi daga matsayin da yake ciki. Sabin sanata kana da irin wannan ka ce ka kore su, ina ka samu wasu? Sannan kuma yanzu gwamnati ta dawo hanyar cinta tana cewa za ta zauna da matasa. Matasa wane iri? Matasa 'ya'yan elis, matasa 'ya'yan ido da kwalli, ko ga marasa ji nan da talauci ya addabi iyayensu, abin yi babu, suna nan sun bar gidajen, sun bar iyayensu, sun tafi duniya neman abin duniya. Akwai hanyar da za a zauna su.
To Salisu, yayin da Kabiru Shugaba Ƙofar Na'isa ke zuwa da wannan tambayoyi, za mu ɗauki kalaman Ibrahim Soja Kantin Kwari daga jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa.
Shi a ra'ayinsa yana ganin duk da talaka na fuskantar tsadar rayuwa a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, amma akwai buƙatar a fahimci cewa tsohuwar gwamnatin Buhari ita ce ta gadar da dukkanin halin kunci da ake ciki.
A don haka yake ganin zanga-zanga ba za ta taɓa zama mafita ba ga halin da al'umma suke ciki a halin yanzu.
Ai gwamnatin baya da jami'an gwamnatin da shi kansu shugaban ƙasar, ai su suka lalata komai, suka lalata al'amuran kasa, al'umma a cikin wannan halin
Amma su ba Amma shi tsohon shugaban kasa ai bai je tallafin bai ba, kuma bai ce naira ta nemo wa kanta daraja a kasuwa.
Amma sun kasa kamo bakin tattalin arzikin, shine suka bar wannan gwamnatin. Kuma godiya ga jinjina ga Malam Nasiru M Ja'oji, yadda na ga ya tara malaman addini, ya tara manyan mutane akilai, ya tara 'yan kasuwa da talakawa kansu da ƙungiyoyi na matasa na zaman lafiya na jihar Kano, yadda aka yi sauka Alkur'ani, aka yi yanke-yanken raguna da shanu, aka karanta Alkur'ani domin Allah ya zaunar da ƙasa lafiya, kuma suke addu'ar ba sa tare da wannan zanga-zangar, kamar yadda ni ma bana tare da ita. Kuma muke yaba masa ƙoƙarin da ya wajen haɗa kan matasa da al'ummar jihar Kano. Wannan bawan Allah Malam Nasiru M Ja'oji, ƙwarewarsa da gogewarsa ita ta kai har ga shugaban ƙasa ya ɗauki mukami ya bashi wajen kare muradun al'umma.
To da kalaman na Ibrahim Soja Kantin Kwari, Salisu.
Salisu, mu leƙa cikin gidan jam'iyyar PDP su Mustapha Mai Royal.
Shi a nasa ra'ayin yana ganin akwai alamun gwamnatin tarayya tana yi wa harkar tsaro kafar ungulu ko kuma riƙon sakainar kashi.
Dalilin da yasa na faɗa haka shine Dauda Lawal Dare ya yi maganganu so da yawa akan zai tashi headquarter tsaro, akan cewar jami'an tsaron nan ba sa wani move ko wani action, wanda hakan da yake yi yana matsawa amma ba a samun wata kyakkyawan natija. Sannan ba da bayan haka, Dauda Lawal Dare ya sha yin maganganu a kafafen yada labarai cewar za a kama kasuwar gumin ɗan ta'adda, amma aka kai sai a samu wani babba a cewar ya tsaya masa an sake shi. Kaga wannan mu zargin da muke yi cewar ƙaramin minista Bello Matawalle shi yake yi wa tsaro kafa ungulu. Mu muna ganin an saka siyasa ma a cikin harkar tsaron gaba ɗaya.
Anya ko wannan maganar taka za ta samu karbuwa a gurin al'ummar gari, duba da ƙoƙarin da gwamnati take yi akan daƙile matsalar tsaro da yadda ake samarwa jami'an tsaron sababbin kayayyakin aiki?
Faɗuwa zaɓe ai gaskiya ne. Dole Bello Matawalle ka faɗi zaɓe, shikenan, saboda an maka ƙaramin minista sai ka dinga amfani da waɗannan wuraren kanewa tsaron da yake cikin jihar Zamfara da rayukan al'umma da dukiyoyin al'umma kafa ungulu. Wannan ba daidai ba ne. Mu muke ganin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu dangane da harkar tsaro duka ƙasar nan ta kasa, ta gaza.
Ina hujjar da ka dogara da ita?
Yanzu ka ɗau abin da yake faruwa da ya kamata a yi. Ya kamata demand ɗin da matasa suka miƙa a gwamnatin tarayya ya kamata ta biya musu buƙata, kada a fito wannan zanga-zanga.
To yayin da Mustapha Mai Royal ke hamayya da salon gudanarwar gwamnatin jam'iyyar APC ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu, shi kuwa Abubakar Suleiman Addani
ya shigo da cewar ya kamata a jinjina gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kan ƙoƙarinta na nuna jin kai ga al'ummar ƙasa, musamman ma ta hanyar bujiro da matakan da za su kawo ƙarshen halin da ake ciki.
Domin a yanzu wannan abinci da aka mai da shi ₦40,000, kaga ya nuna kenan cewar ma'aikaci aka biya shi ₦70,000 zai iya sayan shinkafa ta ₦40,000, kuma still yana da ₦30,000 a matsayin wance ne. Sannan na biyu, shi kadai wannan man da aka yi da sai da Dangote a naira ya kawo ƙarshen duk wani rigima da Najeriya take ciki, domin komai ake magana akan dala ake magana. Idan ka mai yalo ka tambaye shi ya ƙara yalansa kuɗi, sai ce dala ta yi tsada. Idan ka tambayi mai gyaɗa ya ƙara gyaɗarsa kuɗi, sai ce dala ta yi tsada. Komai dala, da abin da ake noma da abin da ake siyowa, kullum ana sayar da shi ne akan matsayin dala. To yau dalan nan dai magana ake ta man fetur, shi yake haddasa mana tsadar dala, domin da shi ake siyowa, shine abin da ake buƙata yau da kullum. Dala ake amfani da shi ake siyowa. To yanzu dala ta lissafinta ya fita daga ainihin harkar man fetur.
To Adamu, da kalaman na Abubakar Suleiman Addani, mu kalli wacce ake ciki akan rikicin gidan jam'iyyar PDP a nan Kano.
Kasan tana shirye-shiryen gabatar da a zaɓen waɗanda za su jagoranci shugabancin jam'iyyar a matakai daban-daban ba.
Abin da ya haifar da cece kuce tsakanin magoya bayan jagorori guda biyu ko?
Tuni wannan abu ya buɗe babin faɗin faɗa tsakaninsu.
Ba ga 'ya'yan jam'iyyar PDP kaɗai ba, domin kuwa a wannan lokaci akwai Shehu Isa Direba.
Daga jam'iyyar APC.
Ya zo da takaicin yadda wasu kolawa a siyasa ke ganin baikin siyasar ambasada Aminu Wali, wanda a ganinsa ya kai matakin gangaren idan har ana magana ta siyasa a Najeriya.
Maganar taɓa muhibba ta ambasada Aminu Bashir Wali, tsohon minista, tsohon ambasada, wannan ko a wace jam'iyya muke ba za mu ƙyale a ci gaba da taɓa mutunci da muhibba tasa ba. Kuma ni a zatona jam'iyyar PDP duk ɗanta ko tawasali yayi da kabarin Aminu Wali a siyasance, to duk abin da ake nema aka kamata a ƙyale wannan abin in dai a jam'iyyar PDP ake, domin babu wani halattaccen ɗan jam'iyyar PDP wanda itsuguna ya haife ta wanda ya rage ike raye a doron ƙasa sama da ambasada Aminu Wali. Kuma abin da zai baka haushi, sai bayan babu irinsu sai kuma a zo ana tawasali da ayyukan da suka riƙa yi a baya da taimako da suka yi. Kuma na yi mamaki da na ji musamman Aminu Gurgu Mai Fulo da yake magana yana cewa wai ba na Aminu Walin, kai ka ɗauka wai wani jariri za a bashi, to an ƙi a baka Aminu Walin, da ma Ibrahim Little ɗin ka ce a baka sai a baka, wannan daidai da kai yake. Da haka ina jan kunne a hir kada wani mahaluki ya ƙara yin magana da ta saba ko ta wani cin mutunci ga ambasada Aminu Bashir Wali. Idan ko mutum yana jin zai yi, to zai yi karo da mu, muna nan mun shirya.
To Adamu, da yake Shehu Isa Direba ya tsokano wutar wannan rikici ta jam'iyyar PDP.
Gaskiya ne.
Mu dangana da ɗaukar kalaman Aminu Gurgu Mai Fulo.
A wannan karan ya ce tun ba a je ko ina ba ga shi irin abubuwan da suke faɗa suna ta bayyana game da mutanen da suke yi wa jam'iyyarsu ta PDP zagon ƙasa a nan jihar Kano.
Yanzu ga ba a ci Talatar Laraba ba, Allah yana tona musu asiri kan wasu suna zuwa na wai sun gode da Ibrahim Little ya sai musu fama-famai. Alhaji, ba wani mahaluki da ya isa ya siyo wani mutane fam. In taimako za ka yi wa jam'iyya, ɗauki biliyan 850 ba wa jam'iyya, ba laifi ba ne da fankama da gadara. Ko lokacin Malam Aminu Kano, Allah ji kansa, ya ce duk kuɗinka in jam'iyya za ka ba taimako, ɗauko ɗungurungun ka bata. Jam'iyya tana da abubuwan samun kuɗi kamar sitika, key holder, waƙoƙi, wasu abubuwa da yawa. Amma dan mutum ɗaya zo ya muku mulaka'u da ne, yanzu an wuce wajen. Saboda haka ɗaya daga cikin abin da ya faru da jam'iyyar APC kenan, donation ɗin mai girma shugaban ƙasa ya ce duk wani wanda zai shiga APC ya siya masa membership card. Kaga yanzu an samu kama karya a ciki da badakala, mutane sun shiga halin kakani kai. Abin da muke gujewa jam'iyyar PDP kenan. Malam Ibrahim Shekarau ya ce a fito a zube ta a fefe, a yi dimokuraɗiyya. Su kuma ba sa so, ba su da kowa, ba su da komai sai fankama da gadara da tunƙaho. Alhaji, abin da muka gaya muku, ba wani mahaluki da ya isa ya zo ya mana ga wannan kama karya a jam'iyyar PDP.
To Adamu, yayin da Aminu Gurgu mai fulo ke wannan batu, sai ga matashi Abubakar AG Sharaɗa.
Wanda ya zo da yin jinjina ga ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar tasu ta PDP a nan jihar Kano, wato Al'amin Ibrahim Little.
Ina ganin babu wanda ya kamata a ce matasan PDP sun gode wa tare da jinjina kamar shi Little ɗin.
Bisa wata hoɓɓasa da ya yi a cikin jam'iyyar ba.
A bisa yadda ya saiwa 'yan takarkarinmu na jam'iyyar PDP fom da 9,680, yanzu ne muka tabbatar da cewa mun samu mutum wanda zai kai mu ga gaci duk inda muke so.
Wannan siyan fom ɗin ba ta siyasa ce ake so a shigo da ita?
Babu wata siyasa, Alhaji, ai ido ba mudu ya san kima. Duk mutumin da kaga zai iya, zai iya. Shi kana ganin bawan Allah na Al'amin Ibrahim Little, ka tabbatar da cewa zai iya, ko a tsaye ka gan shi ko a daki bare da ku ba. To za mu bi cewa mu ta zuba ido kai jam'iyyar PDP yanzu sabuwa ce fil fil, mun bare ta, tana kanshin tare dan goma. Ba za mun gaji da doro da kusumbi, ga yunwa tana bibiyar mutane, ga talauci, ga olsa.
A wasu suna kallon kamar su ne waɗanda ake zargi yanzu suka kunno wa jam'iyyar PDP rigima a nan jihar.
Babu ruwan bawan Allah nan yanzu da ya san ma za mu zo mu rikodin ɗin nan ma ba zai bari ba, saboda shi ma baya so. Mun ga cewa cancantarsa ce ta sa mu zo mu faɗa. Duk wanda ya taɓa Al'amin Ibrahim Little mu ya taɓa, duk wanda ya taɓa shi al'ummar jihar Kano ya taɓa, ya taɓa jagororin PDP na jihar Kano.
To yayin da Abubakar AG Sharaɗa ke waɗannan kalamai, shi kuwa matsakaicin dattijan nan Yusuf Zara Ƙofar Na Isa.
Ya zo ne ya yayyafa wa wannan wutar rikici da take ta ruruwa a cikin gidan jam'iyyar PDP ruwa.
Saboda buƙatar su a cewarsa ita ce jam'iyyar PDP ta kafa gwamnati a jihar Kano.
Na farko dai shine mai ƙarshen kujera ne a jihar Kano a cikin jam'iyya. Gwamna yanzu idan Allah i wanda zai gwamna ba cikin jam'iyyar PDP, kuma idan cikin jam'iyyar PDP Allah ya bashi gwamna, sai mu ce ba za mu bi shi ba. Kowa ya mai da mai kasa cikin kube. Jagororin namu guda uku, in ba da Aminu Bashir Wali, Bello Hatu Gwarji kan Nana, shi Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, dukkanin wayannan babu kashin yarwa. Abinda ake magana shine su fito su taka wa yaran nan burki wayanda suke magana akan rigima a cikin jam'iyyar PDP.
Amma ai daga cikin su ne aka ce wasu suna so a yi zaɓe, wasu kuma suna so a yi can.
Ka ji daga bakin su, dukkanin su wayannan nasu abin da suka faɗa. Sun yi magana akan cewar ma idan mutum yana da jama'a, misali yanzu shugabancin jam'iyya na PDP kusan mutum 20 suna nema, dukkanin wayannan mutanen nawa ne guda 20 nan masu neman shugaban jam'iyyar PDP a jihar Kano. Abinda ake magana akai shine idan wani da wani sun mara ma baya, ko kuma kowa ma ya sai fam a cikin mutum 20 ɗin nan masu neman shugabancin jam'iyyar PDP a jihar Kano, ko sai fom ai takara, wanda ci firamare mu bi shi. Ban da dan takara ni na shugaban jam'iyyar PDP a Kano ko ɗaya. Dukkanin wanda suke yan takarkaru nawa ne. Jama'ar jam'iyyar yanzu tana kanshin dan goma, mutane suna kaunata da ƙasa da jihar Kano. Mu so muke mu kafa gwamnati a jihar Kano. Idan kuma rigimar za a yi, na san abin da wa'ancan yaran da ba sani ba.
To da wannan rikici da yake ruruwa a tsakiyar gidan jam'iyyar PDP su Yusuf Zara Ƙofar Na Isa, ina ga mu dawo cikin gidan jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano, Salisu.
Inda muka karɓi bakoncin Muktar Garba Intini.
Sarkin yaƙin Sanata Rufa'i Sani Hanga.
Da ke ganin dole ne a jinjina wa Rufa'i Sani Hangan bisa namijin ƙoƙarin da yake wajen sauke nauyin amanar da al'ummar Kano ta tsakiya suka ɗora masa.
A madadin ɗalibai da aka biya kuɗin registration a BUK, da ɗalibai da aka ba admission a Polytechnic, da ɗalibai da aka raba JAMB, da kuma mutane marasa lafiya waɗanda aka raba magani sam 15 local government sama da miliyan 30 suna addu'a Allah inganta ma lafiya. Sannan kuma da kuma ɗalibai waɗanda aka yi kayan sallah da waɗanda aka raba kayan ɗaki. Sannan mu gode wa sanata bisa fara sa street light da aka yi ko ina, sai dai ka wawa a ce hanga fa a ce hanga haske ya haska. Baba, Allah.
Allah inganta ma lafiya. Sannan mu shaida jama'ar jihar Kano ta Tsakiya, nan ba da daɗewa ba za a fara raba POS da jari tallafin Sanata Rufa'i Sani Hanga. Sannan sanata zai fara raba tabarmi nan ba da daɗewa ba. Sannan yara 'yan makaranta, kar ku damu, in Allah da kekunan ku suna ƙasa, nan ba da jimawa ba za a raba. Sannan mu jinjina sanata bisa an karar da mutane local government ko ba yanci aka bata ba, sai an samu kaso 25 cikin 36. Mutane sun fahimta, sun gane sanata ba sanata ba ne dan burga.
Da kalaman na Muktar Garba Intini, sarkin yaƙin Sanata Rufa'i Sani Hanga, za mu ɗauki kalaman Muftahu Sani ɗan Dumurmur a cikin gidan jam'iyyar ta NNPP.
Ma'ana dai har yanzu muna cikin jam'iyyar kenan.
Eh, sai dai a wannan lokaci kira ya zo yi ga Bashir Sanata da ya gaggauta amsa kiransu na fitowa neman takarar kujerar shugabancin ƙaramar hukumar Birni, la'akari da irin gudunmawar da yake bawa al'umma a nan jihar Kano.
Wannan kiran da muke maka kiran al'ummar jihar Kano ne, kiran al'ummar karamar hukumar Birni ne, domin yadda kai wa siyasa halacci, za mu fito mu rama maka halacci.
Baka ji an ce tuni su waɗannan waɗanda suke riƙon shugabancin ƙananan hukumomin sun haɗa kai suna roƙon cewar a bar su su zarce?
Ai ni na gaya gwamna kuma na gaya mataimakin gwamna, na ce kab wa'annan kantomomin local government 44, ciyaman ɗaya muka yadda a yafe wa ciyaman ɗin Gwale, amma abin da muke so mu tabbatar, babu wani kantoma da mu ɗauko dama mu bashi sallah shi abin salata da mun ba su taimaki kowa ba. Sai muke kira ga mai girma Alhaji Bashir Sanata, wannan umarni muke maka, idan baka fito takara ba, wallahi sai na karanka a Supreme Court.
Matsayinka?
A matsayina dan gwagwarmaya, dan Kwankwasiya, kuma dan siyasa a jihar Kano, kuma yaron mai girma gwamnan jihar Kano.
Dama ana yin dole ne a siyasa.
To abin da ke faruwa, shi Bashir Sanata ya yadda bawan al'umma ne shi. Duk sanda aka zo aka ɗauki wannan albashin nasa da ake bashi a gwamnati, sai ya aiwo kuɗin sa na kasuwa ya zo ya raba mana mu talakawa. Sai za muke kuka da ya fito ya takara ya ci gaba da mana abin alkhairi irin wanda yake mana.
Muftahu Sani Shehu Dumurmur kenan a jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano.
To don nan na ga Salisu, mu ɗauki kalaman Hajiya Aisha Ahmad Kaita, wacce take tsohuwar shugabar matan jam'iyyar NNPP a shiyar Arewa maso Yamma.
Ta zo ne domin yin tsokaci akan matsayar da Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, wato wakilin al'ummar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, ya cimma na tabbatar da haƙƙi da kuma 'yancin yankin Kano ta Kudu.
Shi mai wakiltan jama'a ne, kuma yana da constituency, yana da ra'ayi na matasa. Kuma abin da ya zo ba wai ya zo ne ya yi magana specifically kawai magana daɗi ba, a'a, ya zo ne harkan ci gaba na wannan sashin nasu gaba ɗaya, zone ɗin. Domin me? Domin ya zo ne ya buɗe makarantar 'yan mata na Air Force. Saboda haka aka yi masa tambaya kuma ya ba da ya faɗi abin da ya dace ya faɗa. Menene abin da ya dace? Ya faɗi ra'ayin jama'a ne da al'umma. Bai kamata waɗansu su fito su rinka cewa wai a'a, wannan ra'ayinsa ba ne. A koyaushe Right Honorable Rurum a yanzu zababben dan majalisa ne a the national level, a federal level. Saboda haka duk lokacin da ya buɗe baki ya magana, ba ra'ayinsa yake faɗa ba, yana faɗan ra'ayin al'ummarsa da jama'arsa da kuma ra'ayin jam'iyyar da ya hau kan platform ɗinta ya ci zaɓe, NNPP.
To kaji tsokacin Hajiya Aisha Ahmad Kaita, tsohuwar zonal woman leader ko ta jam'iyyar NNPP, har ma da a yanzu ma tana cikin jam'iyyar.
Duk da dai ka san tuntuni ta dangwarar da wancan mukami fanata.
E, bisa waɗansu dalilai da a can baya ta zayyana ba.
Na ƙashin kanta.
Babu ko shakka.
To mu karkare da kalaman Abdulmajid Bashir Indabawa.
Wanda ya zo ɗauke da ƙoƙon bara ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, akan buƙatar su ta neman aiki a hukumar nan ta tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Kano.
Alkawarin, ko in ce ofofi na aiki da aka yi mana, jarabawa da interview da kiran sample ma na wasu daga cikin mu, za a ba da offer tun 4 ga watan April. So wannan abun mun fara shi tun kusan October na shekarar da ta wuce. Daga advertising na wannan vacancy din a Kano Internal Revenue, muka kai takardu, aka tantance, aka kira mu exam a Sa'adatu Rimi, muka je Sa'adatu Rimi muka yi exam. Daga baya aka ƙara kiran mu, aka ce mu zo mu interview a Kano Internal Revenue, muka je muka interview kusan kwana 2 ko 3. Bayan mun gama interview, aka kirawo kusan wata kusan 3 ko 4, aka kirawo mu aka ce mu zo za a ba da sample na offer nan ga wasu. Mun kai kimanin mu 300 wanda suke diploma holders, wanda ko suke air replacement masu digiri ko HND su ma suna nan, ba mu san ma adadin su ba wayannan. So dan haka muka zo, aka zo aka yi wannan interview, aka sallame mu, aka kira mu kuma mu zo mu karɓi offer. Aka ce mana cewar ai gwamna baya nan, yayi tafiya, ba za a samu kaddamar da wannan ba da offer ba a wannan ranar, dan haka aka ɗage. To tun daga wannan rana ba mu sake jin ina aka tsaya, ina aka kwana ba. Mun je ma'aikatar, mun bibiya, mun bibiya, ba wani dai abu da muka samu ta ɓangaren ma'aikatar, magana ta gaskiya.
Abdulmajid Bashir Indabawa kenan, Ɗaya daga cikin matasa da suke roƙo ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Na samun aikin yi ko domin dogaro da kai.
Na'am.
To kafin mu salama Adamu.
Na'am.
Mai amfani da wannan dama domin taya murna ga ɗaya daga cikin abokan hulɗarmu, wato Faisal Jazuli Kazaure, bisa gwangwaje shi da gwamnan jihar Jigawa ya yi da matsayin babban mai taimaka masa a fannin ilimin firamare.
Wanda tuni wannan mukami da gwamnan Jigawan ya naɗa shi ya fara aiki nan take.
To muna fatan Allah ya sanya alheri kuma ya riko, wanda kuma da haka ne ni zan barka da masu sauraro domin yin sallama.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To ma sauraro, a madadin dukkanin abokanan aiki, musamman Salisu Baffayo da muka haɗu muka gabatar da shirin tare da sauran abokanan aiki Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman Sagagi, dukkaninmu ƙarƙashin Nasir Salisu Zango, sunana Adam Suleiman Muhammad nake cewa da fatan za mu hutun ƙarshen mako lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu.